Tambayar da shi malam yake yi, idan aka ce mace miji ya rasu ya batta, lokacin da ya rasu cikin ba mamaki ranar aka sami shi ko bai sati ɗaya ba, ko?
Na'am.
A kun san mace idan ta ɗan san kanta da kyau, daga ciki ya shiga a tsakanin 'yan satikai take ganewa. Ya ce to sai kuma ya zama mijin ya rasu. Ita wancan an ce da ta haife cikin magana ta gane. Ita kuma wannan sai ta yi wata 4 da kwana 10. Wannan kuma mun san ba ta isa ta aihu a tsakanin wata 5 ko 6 ba. Dole sai ya wuce haka. Galiban ba a aihuwa a tsakanin wata 5 ko 6, sai abin ya dangana wajen can 7, 8, 9.
12.
Mun gane? Na'am.
Ko 12 ma.
A kara faɗi wannan. Ai, za su ce larura, a nan na larura ne.
12.
Eh, ba a cika samun sa ba. A, na'am?
Wajen 13.
To, ka mara mara Yusuf bayan ka wuce shi kenan.
Ya da.
To, ko wacce ta yi wata 12 ko 13 masu ce duk ana samu. To, shin ita kuma ga ta da ciki, yaya za a yi? Shi ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ulatil ahmali. Mun gane? Kawai masu ciki Allah ya ci. Bai ce mai cikin wata kaza ba, bai ce mai cikin wata kaza ba. A Allah kawai ya kira duk mai ciki, ko da cikin yanzu minti 2 ne kuma da rasuwar mijin. Minti 2 da samun cikin sai mijin ya rasu. Sunan tawa mai ciki, to ta shiga ciki. Mun gane? Allah kawai cewa idan masu ciki. Don haka shi yasa za ku ga har raba gado ba a garajen rabawa sai an ga mai ta haifa. Domin za ku iya rabawa ku ba ta gadon ɗa namiji ta haifi mace.
Na'am Shehu.
Za ku iya ba ta gadon ɗa namiji ɗaya ta haifa muku maza biyu. Kamar shekaran jiya abin wannan tambaya cewa mutum ne ya saki mata, mutum ne matarsa tana da ciki. Kusan ciki abu ne a ɓoye, duk da ana ta ƙoƙarin gwaji amma baya fitar da asalin abin da Allah ya ɓoye, sai dai a aikin gado. Mutum ne ya ce wa matarsa in ta haifi ‘ya mace ya sake ta saki biyu, in ta haifi ɗa namiji ya sake ta saki ɗaya, da ta tashi sai ta haifi ɗan biyu mace da namiji.
Na'am.
Mun gane?
Na'am.
Ni dai ban faɗa ba.
Na'am. Allah ya saka.
Mun gane?
Na'am.
Da ta tashi sai ta haifi ɗan biyu mace da namiji.
Na'am.
Sai aka ce mun malam yaya za a yi?
Inna lillahi.
Mun gane? Kaga yanzu wannan ka yi rabon gado ka ba da gadon namiji ko ka ba da gadon mace. Sai aka zo da wannan lissafin ta ɗebo biyu, yaya za ka yi da ita? Kaga ba mamaki ciko sai ya biyo ka kenan kai mai rabon gado. A imana. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, za mu haƙura haka nan mu tsaya.
Mala ya fita.
A'a, dama kawai ƙarin bayani ne
Fita ke.
Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana.
na.
Za mu yi miƙa wa babban shehi insha Allah sai ya mana addu'a.
To,
Me za ka ce?